وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، جمعة الخير هلا. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما.
Za ki gyara ibadarki, ɗaya za ki kyautata mu'amalar ki zaman da mijinki a da ƴan uwa da kuma sauran musulmi baki ɗaya. Ki sani aure sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aure ibada ce, aure hanyar shiga aljanna. Kuma ina tunatar da ke akan cewa kasancewar ki mace ta gari zai sa ki samu ƴaƴa na gari. In mace na da biyayya, tana da da'a, tana da tarbiyya, ki kasance mai haƙuri, mai tsafta, mai amana, mai gaskiya. To waɗanda ɗabi'un ke riƙe su, kina da suwa, za ki haifi ‘ya'ya masu amana, masu gaskiya, masu tsafta. Kuma insha Allahu rabbi, Ubangiji Allah zai albarkace ku, zai albarkaci zuriyarku, kuma zaman ku zai yi kyau. Kuma insha Allahu rabbi, da ke da shi sai ku zama abokanan zama cikin Jannatul Firdausul A'la, wanda yake gaba ɗayan mu shi na muka buri, shi na muka fata. Aƙiba dai aka so, ƙarshe mai kyau, inda Allah subhanahu wataala ka cewa wal aqibatu lil muttaqin. Lalle haƙiƙa kyakkyawan makoma tana ga masu tsoron Allah. So manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nuni akan zuciyarsa, ya ce attaqwa hahuna wa yashiru ala sadrihi, yashiru ala sadrihi, yayi nuni da zuciyarsa. To ki kasance zuciyarki mai kyau, ki sa ma zuciyarki tsoron Allah, ki kyautata ma mijinki, ki mishi biyayya, ki tausaya mishi, ki taimaka mishi, ki zama mishi amana, ki zama mishi ma'adana mai kyau, ki kasance mai haƙuri, ki bashi ƙarfi, ki bashi shawara wanda in mijinki kika yayi hushi, to ki tausaya mai, ki bari lokacin da ya sauka, ki zauna ki ji mi an matsala tai, ki ba shi shawara wanda shawarar nan in ya ɗauka za ta zama mai sanadiyyar shiga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa falyanzur ahadukum man yukhallil, ɗayan ku ya dubi wanda zai yi abokantaka.
Allah ne ya haɗa, ba wani mutum ba. Aure suna ce